Lauya ma'ana mai ba da kariya, avocat de la défense de l'accusé kenan, wanda yake ba da kariya ga wanda ake tuhuma a turanci. A Hausa shine dole sai mu komo mu yi amfani da 'yan uwa wanda su 'yan uwa suke amfani da shi wannan harshe, ko dai ya zama turancin Ingilishi ne, mu ma muna amfani da shi. Shine ma'ana lauya, ma'ana mai ba da kariya ko dai ga mai gaskiya ko ga marasa gaskiya. To mai gaskiya baya buƙatar a bashi, baya buƙatar lauya shi mai gaskiya. To da haka Allah subhanahu ta'ala ya nuna kar ka zamo lil kha'inina khasiman, kar ka zamo mai ainihin ba da kariya ga mayaudara da za su yi yaudara su cin amana, kuma ka zo wajen shari'a ka ba su kariya domin ka kare su. To bari mu komo da turanci. Gashi kamar haka. Wannan sura, Suratul Nisa'i, verset 105, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq. Nous avons fait descendre vers toi le livre bil haqq, avec la vérité. Litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah, pour que tu juges entre les gens selon ce qu'Allah t'a appris, pour que tu juges entre les gens selon ce qu'Allah t'a montré. Wala takun lil kha'inina khasiman. Et ne te fais pas l'avocat des traîtres. Ne sois pas l'avocat des traîtres. Donc, chers frères musulmans, kun ga anan a matsayinka in dai kai lauya ne a musulunci, wallahi ka shaidinka kar ka zamo lauyan maciya amana, azzalumai, a ɗauke ka a matsayin kai mai lauya bayan ya yi zalunci. Allah yake magana anan, ba ni ba wallahi. Duk mai so il n'a qu'à vérifier dans la sourate 4, le verset 105, sourate Nisa'i. Duk mai so ya bincika wannan ya gani akwai ainihin tsoratarwa, akwai firgitarwa ga wanda duk Allah ba matsayi yana ainihin mai shari'a. Kaka kuskura mutumin da yake azzalimi ne, mayaudari, ya ɗauke ka a matsayin avocat. Ne te fais pas l'avocat des traîtres. Kar ka zamo mai ba da kariya ga mayaudara. Ne te fais pas l'avocat de la défense de l'accusé un traître. Kar ka zamo mai ba da kariya ga ainihin mayaudari wanda kana bashi, wanda ake tuhuma amma kuma mayaudari ne, kai zaka bashi kariya. In kai haka, wallahi Allah na jiranka. Zaka mutu, zaka zo gaban Allah subhanahu wata'ala. Don haka wajibinmu ne mu tsaya in za mu yi shari'a, kan mu ɗauka tun da mu ko da muna shari'a da abin da ba Alƙur'ani ba fa, mu kiyaye fa, ai mu musulmi ne. Shari'an nan da muke da abin da ba Alƙur'ani ba, larura ce ta same mu. Larura ce ta same mu, mu hawa yanzu musulmi ne, da juge da procureur dukkaninsu musulmi ne. Ko da suna shari'a bisa suna bin wani kundi wanda ba Alƙur'ani ba, musulmi ne dai. Suna nan a matsayinsu musulmi, amma kar su fifita shari'a ta Allah. Kar su fifita ainihin shari'a wadda ba ta Allah ba akan shari'a ta Allah, shari'ar da mutum ne zai zauna tsara ta. Ittifaqi na malaman addinin musulunci sun yarda cewa wannan ainihin 'yan uwa namu suke aiki na abun nan. To ishi. Na'am. Wannan 'yan uwa da suke aiki wannan larura ce a yi shari'a bisa ga yadda muka samu kanmu tsari na ainihin dokoki na ƙasa, ga ainihin article kaza ya ce, dokar ƙasa ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan larura ce, ana fahimta? Malamai ba ittifaqi cewa wanda ya samu kai ne a wannan bisa wannan karatu da yana musulmi, to ya riƙa sawa a zuciyarsa cewa wannan doka larura ta samu ke yin hukumcin doka, shari'a ta Allah ita shari'a, inda shi musulmi ne na gaske. Kada ya ji ana magana akan shari'a ta Allah ji haushi. Wallahi ya yi ƙoƙari ya kare martabar dokoki na Allah, ya san cewa wannan larura ce ta same shi saboda neman abin da ya ci ya rufa kansa asiri a nan duniya. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Amma duk shari'a ba kamar shari'a ta Allah subhanahu wataala. Dukkanin mu mun karanci wannan, da haka kenan mu ƙara tabbatar da wannan. A ƙarshe ina hanzari ba gudu ba ga 'yan uwa da suke ƙoƙarin son Gayyata ta wajen rabon gado, don Allah ina son don Allah a yahe min wannan. Wa'inda suke ƙoƙarin cewa su kira ni in raba musu gado, don Allah su bari. Ni dai kun gani ba alƙali ba ne, akwai alƙali a cikin gari, kuma sarki ya yi alƙali. Duk da cewa ni idan na raba gado da larura sai na tura ma ainihin alƙali ya sa kashi, sannan in ba wa'inda na raba ma gado. Amma duk wanda ni dai ba matsayina ba ne na mai hukunci, mai hukunci shine alƙali. Malamai dukkaninsu abin da suke wa'azi da ba da fatawa, amma hukunci yana wajen alƙali. Kuma akwai bambanci da alƙali da malamin wa'azi ko malamin fatawa. Malami da ba da fatawa bai iya zartar da hukunci. Malami mai fatawa bai iya zartar da hukunci, sai dai ya faɗi abin da Allah ce, ga hukunci kaza, ga hukunci. Amma wanda zai zartar da hukunci, ko an ɗauka ko ba a ɗauka ba, shine alƙali. To akwai alƙali. Ƴan uwa musulmi, nake roƙo gare ku don Allah, ba wai don kun san cewa ni Allah ya mallaka min wannan fanni na gado. A'a, abun komai na da tsari. Abin da shafi ainihin gado da aure dukkanin ana zuwa ne a kai wannan wajen alƙali. Ana fahimta ko? In alƙali ya ce babu laihi, a unguwarku akwai malam wane, kuma larura ta same ku ta gado, to ku tsaya ta wani raba mu gado, to babu laifi. Amma ni dai ina nemi afwan dan kar mutum ya zo ya ce in je in raba masa gado, ba zan je ba. Kuma wani lokaci sai mutane su yi matsalolin su, su yi rigima, sai a ce a je a nemo ni. Ni ba mai kwantar da tarzoma ba ne. Idan ana neman a kwantar da tarzoma sai wajen mashara'anta, sai wajen alƙali. Don haka kenan ni ina muku ainihin kawo hanzarina da uzurina, dan kar mutum ya kai kenan ya neme ni in ce mai ba na rabawa, don gaskiya ban raba, ba zan raba maka ba. Kuma ba wanda ya karantar da ni gado, wanda ya karantar da ni gado nan Allah ji kansa da rahama, Allah ya fama malami na Malam Umar, Allah ya masa cikawa. Ana fahimta ko? Kana iya ka zo in ce ma ban raba ma gado, amma in kana so ka zo da littafin ka in karantar da kai gado, ko ka yi min tambaya bisa ga gado, in na sani in gaya maka, ko kuma in na ga dama in ƙi, saboda karatu tsada ke gare sa. In na ƙi gaya maka fatawa ban yi laifi ba wallahi. Wannan mun gade shi tun daga magabatanmu, malamai, malamai za a musu tambayoyi, wani abu sun sani su ki ba da amsa shi. Idan ci ma ban sani ba, ba za ka zarga ka zarge ni, kuma karatu tsada ke gare shi. Duk da cewa ni ina da matsayina na yanzu, na yi ainihin digiri kina na uku bisa ga abin da ya shafi heritage. Na gama digiri kina na uku bisa ga ainihin gado. Amma duk wannan ba shi ba ne ke bani damar in tai in raba, tunda muna da alƙali a cikin gari. Ina aje wannan ne na sulke daga gare ni, saboda ko ba komai dai alƙali Abdulmalik abokina ne. Kuma sannan kuma ban taɓa raba gado in tura mai ba shi gardama siyasa kashi. To ba na so, saboda ina ganin lauru ana samun matsaloli, wa'yansu suna saɓanin su, sai a ce a ta waje na, to ka shaidinku. In mutum ka zo kakkace na ma cin mutunci, ba wanda yake bani dala cikin karatun nan da muke yi. Karatu ne muke, Allah da yake biyan mu. Za ga mun tashi muna karatu. Tun daga wannan karatu da muka yi zaure sai da muka tsallaka, tun daga karatun zaure, Allah shi mu karatun zaure albarka, sai da muka tsallaka jami'a, muka yi licence, master and D, har za mu yi doctora. Kaga wannan idan kenan dole mu san abun da muke yi. Amma da haka kenan ƴan uwa musulmi, na sabke wannan daga gare daga yau. Ba na son cece kuce, ba na son kuma tsegumi. Dan mutum in ka jiya ka isan mu wanda bai jiya, ko gobe ka ji wani ya ce zai taya waje wani a raba masa gado, ce wani ya ce ya daina. In dai in raba ne ba zan raba gado, sai in dai na gidanmu ne wannan kam. Amma wani ya zo mini, a'a, eh, ga wanda an kasa hukuma ta sashi, sarki ya sa shi ne alƙali. Don haka daga yau mutane su ja, ni ba na cikin wannan sa'anin. Larurar ta same ni haka lokacin da akwai ma malami na shi fara kaddama ni in raba gado, Malam Umar, Allah ji kansa da rahama. To amma yanzu ta yi mutane rikici suke yi, sai a ce a je a nemo wani. Ni ba malamin marakita ba ne, kun ba mai raban gadon marakita ba ne. Dan abu ya faru kwana-kwanan nan na gani da nizo ni gane matsalar da aka samu, na ce to matakar kusa na a cikin wannan matsala. Kuma daga yau ni dai in dai gado ne na daina raba, ba alfahari ba, kuma Allah sanar da ni gado ɗin. Kamar ni ga muku, na digiri kina na uku bisa gado, na yi master kina dai bisa gado, kuma in Allah taimaka bani insha Allah zan karasa in yi doktora. Don haka na daina. Amma fatawa in ka tambaye ni in baka amsa bisa gado, in na sani in gaya ma, in kun bai raba in ki. Ana fahimta? In ta ma daɗi, in ba ta ma daɗi ka je ka yi karatu. Ne mana me hana muku yin karatu? Wai hana ka yin karatu?
Ai kuɗi da kuke nema, kowa ta neman abin kuna, wani ya samu ya nema ya samu, wani kuma yana ta wahalar nema ya kasa samu, har yanzu bai samu kuma har yanzu bai daina ba. Dan me abba kuma ku neman ilimi? In ka min tambaya, in na ga dama in ce maka kaza ne, in na ga dama in ce ma ba sani, ko in ce ba zan ga ma ba. Sai me kuma? Baka amshi abin da Allah sanar da ni. Kuma Allah bai turo ni dan in kai min tambaya in baka amsa ba kai. Eh, Allah ya sa mu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.